ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Tafi suka kai shi gaban alkali. Yana alkali zuwa aka tattauna. To ai wannan ana magana bayan an riga an raba ne.
Na'am.
An danka ta a hannun wanda zai riƙe amana.
Na'am, to shi Yawa, shi wanda zai riƙe amana ya iya kaiwa kotu a raba saboda
Shi yake magana. Ai sai an raba sannan zai shiga hannunsa ai.
Na'am.
Kwarai kuwa, sai an raba zai shiga hannunsa.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Wannan tana magana ne wanda abin yake hannunsa, an riga an raba an bashi.
Na'am.
Yana hannunsa, ko ya zama amini ko zama wasiyi.
Na'am.
Wasiyi shine wanda mahaifinsa ya kama sunansa.
Na'am.
Ya ce ko na mutu duk abin da ya shafi ‘ya'yana yana hannunsa.
Na'am.
To na zama wasiyi.
Na'am.
Shi duk abin da ya shafi marayun ya shafe shi.
Na'am.
Dukiyarsu zai kula da ita.
Na'am. Na'am.
Lafiyarsu zai kula da ita.
Na'am. Na'am.
Tarbiyyarsu zai kula da ita. Iliminsu zai kula da shi.
Na'am.
Amma wanda ba wannan ba, ba zai kula da wayannan ba.
Na'am.
Sai dai a haɗa a ware masa wani abu.
Na'am.
A cikin 'yan uwa wani a ce to kai ne zaka kula da tarbiyyarsu.
Na'am.
Wannan kawai ita ce a gabansa, ya za su yi sallah, ya za su yi azumi, ya za su kula da haƙƙin jama'a, ya za su iya zama da jama'a, wannan shine kaɗai a gabansa.
Na'am.
Wani kuma a ce iliminsu.
Na'am.
Shi zai kula da makarantarsu da irin sana'ar da za a ɗora su, shi kuma a iya wannan yake.
Na'am.
Wani kuma lafiyarsu, in za a yi musu shayi sai ya sa hannu, ba wanda ya isa a yi musu shayi sai shi.
Na'am.
Idan za a yi musu wani aiki a asibiti ko operation, shi kaɗai zai sa hannu.
Na'am.
Akan sannan a yi wannan.
Allahu
To wannan ba wasiyi ba ne.
Na'am.
Kawai wato an danka amana a nisa dole, so da wahala ɗan adam tafi da shi wahala ce da shi.
Na'am.
Uba ne zai wannan.
Na'am.
Amma in ya ce na danka hannun wani, duk abin da uban zai yi shi ma zai yi.
Allahu
Sannan juya dukiyarsu, wani kuma shi ne zai kula da ita.
Na'am.
A dinga bunƙasa ta, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Amma wasiyi duk wa'annan gabaki ɗaya suna hannunsa.
Na'am. Allahu
Wanda ba wasiyi ba, akan rarraba nawaye-nawayen, sai dai in wani ya ce zai iya ɗauka shi kaɗai.
Na'am.
Ya duba Allah, to ana iya bar masa.
Allahu akbar.
Amma a shari'a rabawa ake.
Allahu akbar. Allah saka da alheri.
Amma maganar a kai ta kotu da kake yi, wannan idan an mutu an bar dukiya, akwai tsummokarai na kayan sawa.
Na'am. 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 Na'am.
Akwai 'yan kwanuka haka.
Na'am.
Akwai 'yan butoci.
Na'am.
Irin wa'annan da irin sai talabijin haka.
Allah gafarta malam. Na'am.
Da 'yan rediyo haka.
Na'am.
Da ɗan gadon nama.
Na'am.
To irin wa'annan sai a zo a samu mai kima kawai ya musu kima sai a rarraba.
Na'am. Na'am.
Amma ya zama akwai dukiya maɗuɗiya, akwai ƙasa, gidaje da filaye, to wanda zai a gida.
Na'am. Allah.
Sai dai a kai wa alƙali.
Na'am. Allah maka albarka.
In an kai wa alƙali ya raba ya komai, zai rubuta kowa nasa a bashi.
Na'am. Na'am.
Wannan takardar ita ce za ta yi amfani a wajen kowace hudda za ka yi.
Na'am. Na'am.
Amma a gida in ka yi, wace takarda za ka bayar a yadda da ita?
Na'am. Allah ma albarka.
Babu.
Ƙara maka albarka.
Su za su yi wannan abun.
Na'am.
Sannan su suna da ilimi na rabon gado.
Na'am.
Sun san ƙa'idoji da komai da komai.
Na'am.
Su za su yi a gama, sannan a biya kotu kuɗinta na wannan aikin, dole ne a bata.
Na'am. Na'am.
Eh, dan sai ɗauka kamar ba gaskiya ba ne, daidai ne, sai an ba su.
Na'am. Sai an biya.
In baka ba su ba, to yaushe kotun za ta dinga aiki ko yaushe?
Na'am.
Wai na aikace aikacen ya tashi ya tafi har gida ya je ya auna abu ya dawo, waye ba shi kuɗi? A cikin albashinsa an ce ya ɗauka ne?
Na'am.
Ai ba ce ɗauka albashinsa ba.
Allah.
Dole a yi wannan a bashi abin da zai je yi wannan abin.
Na'am.
Sannan ya dawo.
Allahu akbar.
Kamar shaida ce da Allah yake cewa la tudarra to asif ayar mu da yana da ta yi maganar ka a cutatar da katibin wala shahid.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mutum ya tashi daga nan Lagos zai je ba da shaida akan wata dukiya, ka ce shi zai biya kuɗin jirgin samansa, shi zai je kama hotel ya gama ya dawo, ka cuce shi. Kai za ka biya masa kuɗin jirgin sama da kuɗin local running da zai shiga mota ya je inda za a, da hotel ɗin da zai kwana, da kai za ka bashi.
Na'am.
In ba ka ba, ka cuce shi.
Na'am.
Shari'a filla filla take yi a wajen irin wa'annan abubuwa.
Akbar.
To haka ake yi.
Allah saka da alheri.
Sannan shi mai shari'a shi ne ke bin diddigi.
Na'am.
Yanzu misali,
Algafata malam.
Yewa wannan gidan na gado ne.
Na'am.
To sai alkali ne zai warware.
Na'am.
In aka je gurin alkali aka kai ƙara, to alkali tambaya zai na dattawa, kira masa dattawa, ko a nan nahiyar garin ko wannan ƙauyen, me abu yake nufi idan uba ya gina gida ya sa ɗansa ya masa aure, me wannan yake nufi?
Na'am.
In suka ce ai in ya gina gida ya sa shi, ma'anarsa ya bar masa, mu al'adar mu a nan haka ake yi.
Na'am.
Shi kenan alƙali zai bar masa gidan. In suka ce a'a, mu a nan in an gina gida an saka ɗa, ana ba shi ne ya zauna, lokacin da ya ƙarfi ya gina nasa sai ya fita, to alƙali zai saka shi a cikin gado.
Na'am.
Wannan shi ake kira urfu.
Na'am.
Daga cikin ƙa'idojin shari'a akwai ƙur'ani, akwai hadisi, akwai kuma ijma'i, akwai ƙiyasi, akwai kuma urfu.
Allah akbar.
Urfu ana shari'a ana hukunci da shi.
Allah ya ƙara maka buɗi.
Wayannan su ne abin da ake kulawa da su.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya kiyaye.
Allah ya ƙara maka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yanzu a karatu mala an yi maganar wasiyi da kuma amini. To shi wasiyi da aminin din sai a dan uwa na jini ko za a iya sai a dan uwa na jini ko za a iya sa ajnabi?
Ha, ba sai ɗan uwa na jini ba.
Sannan To.
Eh, duk wanda mutum ya ga ya amince da shi, shi ya ɗan ga amana ‘ya'yansa a hannunsa, shi kenan ya zama wasi. Haka kuma a cikin jama'a da makusanta, idan akwai amintai wani, idan abu ne mai wahala, musamman a yanzu da mutane zukatansu suka karye, suka sare, ba sa iya son ɗaukan nauyi. Da an mutu sai su dinga jimamin yara da 'ya'ya, suna ganin kamar nauyi ne hau kansu, ba za su iya ba. Wannan kuskure mutanen yau suke yi, ba daidai ba ne. Ma wanda ba ɗan wani jini ba ana masa wannan, aka masa, aka danka masa, sai ya ƙoƙari ya riƙe amanar.
Sannan me haƙƙin su marayun gurin biyayya ga shi wasiyin ko kuma aminin?
Shi in aka danka masa ba kiyayewa zai ba? In suka ce ba za su yi masa biyayya ba, ai sun yi kuskure. Daman maganan aka ce dukiya ba za su sa baki ba, shi ke kula da ita. Ba za a danka dukiya a ninsu ba sai sun kai lokacin da aka jarraba su a ga za su iya juya ta. In sun kai wannan shi kenan, kawai sai danka musu dukiyarsu, shi kenan. In suka ja ma suka kai shi kotun, shi ku saurara lokaci in yayi sai a bara. Amma in suka tada fitina, tunda yanzu ba lokacin bin Allah ba ne, sai wanda Allah ya taimaka. In suka kai wa alƙali suka ce su a basu, to alƙali zakan ba wakilin yara shawara ya ce zamani ne yanzu, rabu da su lafiya. In alƙalin ma ya kori ƙara, za su kai wani gurin. Sun aka je aka ba su, kuma su suka jiwo a ƙarshe, ko su lalata duke ko kuma a yi wani abu, haka ake samu. Wannan abin da shari'a ta ajiye shi ne rahama. Shi Annabi alaihissalam ya zo da shi, amma da duk wanda ya sauka daga wannan yana ganin ya sakandanta ko wani zamani ya zo da wani abu, to wannan lami ne, wato duhu ne da ba shi da iyaka, kuma rami ne da ba shi da iyakar zurfi, in ya fada ba zai fita ba. Mun ga irin wayannan. Akwai wanda ‘ya'yan ɗan uwansa ne, shi yake kula da su kaf. Duk abin da ya shafi dukiyarsa yana tsaye, baya taɓa ko kobo. Duk abin da zai yi, ko sai da wani abu zai sai ya zo ya nemi fatawa gurina: zan yi kaza, zan yi kaza, ya halatta na yi? In ce masa i. Wani wancan abu ya halatta kai haka ba, ba haka ake ba. Yana kulawa. Sai mutanen gari suka dinga zuga su irin wannan zuga ta zamani, ai su ma ba sa tankwasuwa, ai bai kamata a riƙe musu dukiya ba. Suka tafi suka kai shi gaban alkali. Yana alkali zuwa aka tattauna, ai sun balaga, sun yi kaza kaza, ce to ga dukiyar sana. Aka yi kafa shaidu da komai, aka dinka duk abin da yake nasu ne aka ba su. Suka karɓa. Daga nan ba inda ake zama sai wani ya tashi ta wannan ƙasar Turai, Tafi Amerika, ina ne, a kama hotel, a dinga kawo abincin safe, na rana, na dare, sai kuɗi sun ƙare a dawo a sake ɗiba. Kankace mai wannan kowane ya zama fafaratan. Shi kenan. Dama abin da zai biyo ba kenan wannan. Shi yasa bin shari'a shine daidai. To yanzu ko shine ya yi nasa, ya fidda haƙƙinsa i bayar, ya yi waƙafi, to yaran zamani sai ba su yarda da waƙafin ba. Su sai dai a ba su wannan waƙafin su sayar su ƙara a cikin dukiyarsu. To shi ma wata illa ce da cuta da ta samu mutane wanda iyayen nasu sun cutatar da su, a gobe da kiyama kuma sai sun yi shari'a da su. In suka yi karar su gaban Allah, wannan karar sai ta tsaya, domin shi yi waƙafinsa da kansa. Wa'yanda aka ce ba ma za a yi rabon gadon ba sai min ba'di wasiyyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiyya da ya ko gado. In ba a fitar da wa'annan biyun ba, to aka raba gadon, in akwai su, to gadon bai yi daidai ba. To amma sai su ce kawai tunda suna da iko shi za su yi. To da aka irin wannan abubuwan akwai abin kulawa, sai a dinga ba yara tarbiyya don su dinga sanin Allah, su dinga sanin dukiya albarka ake so ta yi. In Allah ya mata albarka shi kenan sai ta haɓaka. Assalamu alaikum.
Sai yanzu ana lissafi an faɗi gadon nama, algafata.
Yau?
Gadon nama.
Gadon nama shine dungun kuturwa to. A irin na da ne, da gadon da ai kamar wannan yake kawai, ba wani ɗan ado ta wane ne, yanda masu yanka nama suke yi da irinsa ake sawa a sashin faɗa ko a sa bargo ko a saka katifa irin ta yayi ta yar gata, ita ce ake sa katifar ta rimi. To wannan shine gadon nama, ko kuma a samu gadon bono irin mai wayan nan ga sanan. To irin su wannan a gida ma sai a zo a haɗa a masa kima sai a raba, wata fitina za ta tashi. Kuma kaga wannan na 'ya'ya su ta da hatsaniya, an sami irin wannan, an raba gado. Ita mata aure Allah ya faɗi cewa tana da sumuni in mijinta yana da 'ya'ya, in ba shi da 'ya'ya tana da rubu'i 1/4, yana da 'ya'ya tana 1/8. Yana da 'yan aka raba, sai aka waye gari ita nata rabon sumunin ya fi ni da 'ya'yan, so da suna da yawa. Sai hatsaniya ta tashi, wani ce shi ba zai taɓa yadda ubansa ya bar gado wata mace haka kuran wanda aure ne ya haɗa su tafi shi samu. To kaga wannan bayan da za a yi. Tamma mutum ya kuskura ya ce zai yi wani abu na wata maslaha, to fa zai faɗa garari. An sha samun wanda suka yi irin wannan, su ce sun yi maslaha a zo a gabci na matar, shi a ƙara masa mai tada fitinar. To an sha yi, amma fa ana gamawa to fa ba abin da mai yawan nan yake karewa fa sai a gidan mahaukata. Haukacewa ake. Ko yau wani ya gwada ya gani, Allah ya yanke ce ya fi Allah maslaha, bari ya zai ga inda zai kare. Kuma za a kai shi asibitin mahaukatan duk duniyar na wala ba zai warke ba, dan ba hauka ba ne wannan, fushin Allah ne, sai in fushin ne ya sauka kurin. To da ka a kiyaye wannan abin, ba abu mai haɗarinsa. Shine wanda annabi sai ya addu'a, wanda ya addu'a wata take mai ban tsoro akan wanda ya raban gado da jahilci ko son zuciya. Eh, haɗari ne da shi sosai ko Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.